لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ɗora kan karatunmu na littafin Arrahbiya fi ilmi al-fara'id, wanda a jiya mun fara darasi na farko kenan, yau kuma za mu ɗora darasi na biyu a cikin sharhin littafin. Mun karanta baituka har muka zo babu asbabil miras, muka ma shiga babu mawani'ul irsi, abubuwan da suke hana a ci gado. Mawani jam'i ne na mani. Yau kwanan wata 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1444, wanda ya dace da 11 ga watan 4 shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Za mu tattauna akan abubuwan da suke hana a cin gado, amma kafin nan jiya mun tsaya akan wayamna'u shakhsa min al-mirasi wahidatun min ilalin thalathi: riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini, fafham falaysa ash-shakku kal yaqin. Kafin nan ya ce asbabu mirasi al-wara thalatha, kullun yufidu rabbahu al-wiratha, wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarisi sabab. Kamar yadda muka fara yin jawabi a jiya, asbabu mirasil wara, sababban da suke sa ake yin gado. Na yi bayani akan menene kalmar wara. Alwara shine alkhalq, dukkan halitta su ne alwara. Asbabu mirasil wara ma'ana asbabin sababban da suke sa ɗan adam ya yi gado, halitta kenan gaba ɗaya. In mun fassara wannan da alwara bi ma'ana alkhalq, to ya za mu yi? Sai mu ce kenan a cikin halitta waɗanda ya halatta shari'a ta ce za su yi gado a cikin alwara su ne, a ma'ana sababin da zai sa su yi gado su ne kaza. Saboda kar wani ya ce to yaya za a ce alwara alhali a ɗan adam ne kawai yake yin gado, sai kuma aljani. To shi yasa wasu suka fassara alwara sai suka ce al'adamiyuna. Asbabu mirasil wara ana nufin al'adamiyuna, wato yan adam. Amma asalin alwara, al'aslu a larabci an ce alwara ana nufin alkhalq. Ma ba'dahunna lil mawarisi sabab, abinda yake nufi bayan waɗannan babu wasu sababbai, bayan guda ukun nan babu wasu sababbai da suke sa mutum ya yi gado. Shine ma ba'dahunna lil mawarisi a sabab, mana babu sababi na huɗu, tunda ya ce asbabu mirasil wara salasa. Waɗannan guda ukun sababban da suke sa a yi gado su ne waɗanda malamai suka yi ijima'i ko suka yi ittifaki a kai. Da haka bayan su babu wani sababi, daga su shi kenan zance ya ƙare, wanda za mu zo mai bayani insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ay laysa ba'da hadhihi al-asbabu thalatha sababun rabi'un mujma'un alayhi. Kai wasu ma suka ce wala mukhtalafun fihi indana. A shafi'iyya babu ma wanda aka yi saɓani ma a mazhabar shafi'iyya, waɗannan ukun ne kadai. Ina fata ana fahimta. Akwai wanda suka ƙara, jiya na gaya muku da baitul mali. Shi ma baitul mali akwai shi, sababi ne, ana iya sa shi a ciki alal asahi a asalin mazhabar shafi'iyyan ma. Amma malaman ƙarshe na zamani kenan sun yi tufaki dole duk baitul malin da za a fitar da zakka a cikinsa har a gada, dole ya zama muntazam ne, wanda yake yana kan tsari ƙwarai da gaske. Asbabu mirasil wara salasa. Malamai sun faɗa cewa wata fa'ida don mu ƙaru zai taimaka mana. Shi gado, yinsa da rashinsa yana kan abubuwa guda huɗu: yin gado ko rashin gado, cin gado ko rashin cin gado. Aksam ne guda huɗu, babu na biyar a ciki. Yanzu ina gaya mana cewa a cikin halitta akwai wanda zai ci gado ko da ba zai ci gado ba. Ismi na farko shine ismun yarisu wa yurasu, shine alqismul awwal, yarisu wa yuras, wanda yana iya gada kuma ana gadarsa. Kamar me? Kamar ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, zai gaji ɗan uwansa kuma shi ma za a gaje shi. Shine al'aslu ma'a far'ihi kenan. Azzaujain, miji da mata, yarisu wa yuras, miji zai gaji matarsa, ita ma za ta gaji mijinta. Shine qismun yaris wa yuras. Mun gane a cikin rabon gado akwai wanda suna gado ana gadar su, kamar yan uwa, kamar miji da mata misali. Sai ismi na biyu, qismun yarisu wala yurasu. Akwai ɓangaren mutanen da suna cin gado amma su ba a cin gadon su. Yarisu wala yurasu, kamar annabawa. Annabi zai ci gado amma shi ba za a ci gadonsa ba. Manzo Allah ya ce nahnu ma'ashar al-anbiya narisu wala nurasu ma taraknahu sadaqa. Mu annabawa za mu ci gado amma ba za a ci gadon mu ba. Na farko na ce yarisu wa yurasu, na biyu na ce yarisu wala yurasu. Iri ɗaya ne kawai, wala za ka sa a tsakiya. Kuma na ba da misalin kowanne a ciki. To sai kismi na uku, yurasu wala yarisu. Yurasu wala yarisu, shi kam za a gaje shi amma ba zai gaji kowa ba. Shine bawa muba'adi, bawan da rabin sawa ne yana mallaka, rabin sawa ne yana mallaka. Ko kuma bawan da yake, sori na yi mantuwa, bawa muba'adi shine bawan da yake rabinsa bawa rabinsa ɗa, rabinsa bawa rabinsa ɗa. Wannan kenan kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Na huɗu shine a la yarisu wala yurasu. Na'am, la yarisu wala yurasu, baya gada ba a gadarsa. Shi in an zo maganar gado ba a sashi a ciki, kamar bawa gaba ɗaya. Kaga wancan an ce muba'at, wannan kuma bawa cikakke gaba ɗaya, shi baya gado ba a gadansa. Sai kuma almurtaddu, wanda ya ridda, wanda ya ridda. Duka waɗannan a bisa ƙaululluka na malamai wato ba sa gado. To nan mai littafin cikin bayaninsa ya taƙaitu ne akan wanda aka yi ittifaki a kai.
Wanda aka yi ittifaki akai, amma akwai wasu dan sun kai shida wanda malamai sun yi saɓani sukan akan su. Asbabu mirasil wara salasa ko? Ya yi mana bayani sababan ainihin wato yin gado na ba ni sunan shi mutane guda uku ne. Kullun yufidu rabbahu alwirasa. Ana abin da yake nufi kowane ɗaya daga cikinsu, rabbahu ɗin na ana nufin sahibahu ne, ba rabbu na Ubangiji ba. Ai kullu wahid minha yufidu rabbahu ai sahibahu, mana almuttasifu bihi kenan alwirasa. Duk wanda ya, kowa zai gaji dan uwansa, duk wanda ya cancanta ma abocin wannan sifa zai gaji dan uwansa kuma za a gaje shi, sai dai idan akwai wani mani'i. To menene waɗannan abubuwan? Wahiya nikahun wa wala'un wa nasab. Nikah, ta dalilin aure ana yin gado, kamar in an ɗaura aure tsakanin miji da mata, ana ɗaura aure to sababin gado ya samu. Miji zai ci gadon matarsa, mata za ta ci gadon mijinta. Kaga da bare ne ba a tare suke ba, amma saboda nikaha an samu aure, to kaga sababin gado ya samu. Wala, abin da ake nufi alwala shine wato a kusanci, kusanci kamar wane ya zama waliyin wane. Alwala'u bi fathil wawi wal madd, wala'u shine usubatun sababuha ni'matul mu'tiqi ala atiqihi. Wani asibci ne da sababinsa shine wato wani ne ya ‘yanta ka. Yanzu wannan wala'un da ake nufi kusanci shine duk mai gidan da ya ‘yanta bawa to an samu sababin gado. Tunda shi ya ‘yanta ka, in ka mutu zai ci gadonka. Ai ya ‘yanta ka shine wala. Daka wannan wala ɗin alƙaraba ake nufi, amma ƙaraba ta me? An gane? Ta na ‘yanta ka. Kenan mai gidanka da ya ‘yanta ka, tunda ba a san ubanka ba, ba a san uwarka ba, ba a san waye ba, a yaƙi aka kamo ka aka siye ka ya ‘yanta ka, to zai ci gadonka, namiji ne ko mace. Sai ce wa nasab, da kuma dangantaka. Dangantaka shine alƙaraba, nasab, nasaba, dangantaka. Wannan duk wanda yake da dangantaka da ɗan uwansa, kullu man adla bil mayyiti, duk wanda yake da wasul alaka kenan. In an ce suna cewa yudli bihi, adla bihi, za mu yi ta maimaita kalmar addala'u, adla bihi, yudli bihi, ana nufin wanda ya haɗu da mamaci yana da dangantaka, kamar me? Kamar uba da uwa. Wa man adla bihima, da wanda suke kusanci da su, kamar ‘ya'yansu, ‘yan uwan mamaci kenan, ƙani ko yaya. Wahiya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarisi sabab. A nan gurin da ya ce ‘ya'ya ko wa man adala bihim, kuma kaman ‘ya'yan ‘ya'ya, kaga duk wannan suna haɗuwa da, kamar yanzu kai ka mutu, ɗanka zai gaje ka. Wa man adala bibnika, wanda ya haɗu da ɗanka ma, kamar ɗan ɗanka ko ɗiyar ɗanka, ‘yar ɗanka, albanatu kenan, da kuma auladul ibni, sai ɗan ha ɗan 'Ya'yan ɗanka namiji, ku nutsu yanda tsarin yake malam. ‘Ya'yanka mazansu da matansu, wannan kaga ai suna da alaƙa da kai da wuri, maciyanka ne, gadonka. To sai a daɗa saukowa, yanzu mun samu al'auladu wal banatu, ‘ya'yanka maza da ‘ya'yanka mata. Binta ‘yarka ce, Maryam ‘yarka ne, Musa ɗanka ne, Suleimanu ɗanka ne, wannan ba damuwa, za su ci gadonka. To sai kuma auladul ibni, ‘ya'yan ɗanka namiji, ‘ya'yan ɗanka namiji. A nan a gado, kana tare da ni malam? Ka san in baka gane ba, ba za ka gane ba. Yawwa, wannan karatun duk wanda aka yi shi yana bacci, wallahi ba zai gane ba. Wato ina muku a hankali ne saboda abu ne yana da ɗan rikici kaɗan. Wane ne ya mutu, suwaye suke kusa da shi za ci gadonsa? ‘Ya'yansa. Wannan na ɗauki wani ɓangare ne na maciya gado. To wa man adala bihim, ina son fassara al'adala ɗin ne, wa man wasala bihim kenan. To waye ya haɗu da ‘ya'yanka? A jikokinka. To sai aka fara magana jikoki, sai aka ce ‘ya'yan ɗanka namiji, zukuran au inatha, maza ne ko mata. To yaya maganan ‘ya'yan ‘yarka mace? Eh, ai ita ma ‘yarka ce. To ba a kawo maganarsu ba. Daga nan suka fara wato raunana ɓangaren mace. Kar ka manta ita mace dama a gado ai bata kai namiji ƙarfi ba galiban. To daga nan ta fara samun matsala. Za mu zo mu yi bayani, tafsilinsa zai zo nan gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. To shikenan. وهي نكاح وولاء ونسب ما بعدهن للمواريث سبب. Bayan waɗannan babu wani sababin gado. To sai mawani wal irsi. Wannan duk na yi fa ina maimaita ne. Wa yamna'u ash-shakhsa min al-mirasi wahidatun min ilalin thalathi. Wa yamna'u ash-shakhsa min al-mirasi, abin da yake hana mutum, ash-shakhs ana nufin al-insan, yana hana mutum ya ci gado. Waɗannan abubuwan da za a gaya maka su ne za su hana kwata-kwata a ci gado. Wahidatun, ɗaya a cikinsu, min ilalin salati, daga illoli guda guda uku. Al'ilal jam'i ne na illa, al'ilalu jam'u illa, a luga shine al-marad. Asalin illa ita ce al-marad. A lugar larabci an ce lahu illa ai huwa marid. To amma an ari kalmar illa ana maganar dukkan wata matsala da za ta hana wani abu. Me yasa aka are ta? Aka ce ai shi marar lafiya ciwonsa yana hana shi ya taharrukat, ai shi yasa aka ce illa. Ka ai wani yana da illa, ai ba zai iya ba, yana da illa, kamar yana da wani rashin lafiya, ko da ba wani ciwo ne abu na ba, a matsalar da za ta hana ya yi kaza, ai za a yi zancen sulhu, ai za a yi zancen sirri, sai aka ce a wani yana da illa, an aro ne.
Amma asali in an ce illa ana nufin rashin lafiya ne, marad. To amma me ake nufi? Yana da wani abin da zai hana a yi wannan abin da shi, saboda baya riƙe zance, ba za a yi sulhu da shi ba, baya da haƙuri. Yana ɗan yi muku ne saboda lugha ɗin yana da kyau in mutum ya gane abu a lugha, to fassara abu duk abin da ya karanta zai gane da wuri. Allah ganar da mu. Duk wani hadas shaghil, duk abin da zai shagaltar da kai hana ka wani abu, ana ce da shi illa. To amma a nan a wajen masu gado ana nufin ma yurisu fi shakhsi alhirman min al-irsi ba'da tahaqquqi sababihi, abin da yake haramtawa mutum ya ci gado bayan sababinsa ya tabbata, amma waɗannan abubuwan za su hana, da ba dan su ba da zai ci gado, amma tunda an same su ba zai ci gado ba. Wa yamna'u ash-shakhsa min al-mirasi wahidatun min ilalin thalathi رق وقتل واختلاف دين ففهم فليس الشك كاليقين. رق ga sunan. Idan maciyin gado ya sifantu da ɗaya daga cikin waɗannan sifofi guda uku, zancen fa ya ƙare, ko da kuwa baban shi ne, ko da kuwa kaza ne, ko da in zai yi haka ɗin. Shi yasa aka ce da su mawani'ul irsi thalatha wa yamna'u ash-shakhsu min al-mirasi wahidatun min ilalin thalathi. Almani'ul awwal ar-riqqu, in mutum ya zama bawa, suka ce bi jami'i anwa'ihi, ta koyaya, fala yarisu raqiq, ko mudabbari ne, in dai bawa ne wanda aka dora mai kuɗi zai biya bayan shekara kaza, ai mukatabi kai wanda aka ce sai bayan na mutu ka yantu, mudabbar ko muba'adi wanda na yi bayani, ko kuma wanda aka allaka yantuwarsa da wata sifa, in ka sifantu da kaza ka zama yantacce, ko an ba da wasiyar a yanta shi amma wasiyar ba ta haƙaƙa ba, ko ummu walad. To mujibul irsi, abin da yake wajabta a yi gado shine alhurriyatul kamila. To walam tujad, bawa a tattare da shi babu alhurriyatul kamila, babu. Sannan shi ma dai bawa ba zai shiga da ba saboda bai da kuɗi. To ai shine ma kuɗin, shi da ake kai shi kasuwa a sai da shi, ya zai mai zai gada? Ai shine kuɗin. Duk wanda yake da bawa yana da kuɗi ne yayi. Sai al-muba'at, shi bawa muba'adi da na muku bayanin sa, shi akwai maganar malamai akan shi. Fa innahu yurasu anhu, yurasu anhu a maimakon shi jami'u ma malakahu bi ba'd al-hurri, tunda rabin sa ne rabin sa bawa. Wasu malaman suka ce jami'uhu li warasatihi alal asah. Abu na biyu alqatlu, duk wanda yayi kisan kai, ana nufin alqatilu kenan, duk wanda ya kashe wani, fala yarithu alqatilu maqtulahu, wanda ya kisan kai baya gadar wanda ya kashe. To wannan yaya wanda ya kashe babansa da kuskure, ya jefo sanda zai kori kare da zai shiga musu gona, ashe babansa yana tsuguna yana kama ruwa, yana ɗagowa sai ya maki kan babansa ya faɗi ya mutu. Baban mai kuɗi. Malamai suka ce alƙatul ɗin nan ko khata'an ko amdan ba zai ci gado ba. Da haka ka kula da babanka. Wa yamna'u shakhsa min al-mirasi wahidatun min ilalin thalathi رق وقتل واختلاف دين فافهم فليس الشك كاليقين.
Da haka duk wanda ya kashe wani, idan uba ya kashe ɗansa, in miji ya kashe matarsa, ko da gangan ko da kuskure, ba gado, a cire shi kawai. In uwa ta kashe ɗanta ko da kuskure, wataƙila ɗan ya mallaki wani abu, ya aka yi ba a sani ba, ta je ta zauna a kansa, kafin ta ɗaga shi ya mutu, ba za ta gaje shi ba. Kuma wannan kisan ko bi haƙƙin ko bi ghairi haqq, ko da fa ya cancanta a kashe, kamar misali shi ɗin uban ko shi ɗin ɗan ma'aikacin gwamnati ne, a kotu yake aiki, yana cikin waɗanda in aka yanke wa mutum hukuncin kisa su suke kashe shi, sai aka sa shi ya je ya kashe ubansa, to ya fita daga gado. Kaga dai a ka'ida bi haƙƙin ya kashe shi, kawai shi aikinsa wannan ne, mai kashe mutane ne, mai aikin mai takobi ne, kisa yake yi. Da haka sai ya je kashe ubansa ko ya kashe ɗansa ko ya kashe matarsa, hukuma ta sa shi ana biyansa albashi, ba zai ci gado ba. Jama'a ku gane karatun nan, saboda kuna karantar da mutane, kuna ba da fatawa. Wani wuf zai iya zuwa ya tambaye ke ce, malam an samu matsala fa, wallahi wani ya je farauta, ashe babansa yana bayan tinkiya bai sani ba, ya harbe shi ya mutu, zai ci gado? Ba zai ci ba. Kuskure fa aka yi. Eh, ba zai ci ba. Na'am, bi haqqin aw bi ghairi haqq. Na'am. Na'am. Wani yana tafiya da matarsa a mota, sai aka yi accident sai ta mutu, shi ma ba zai ci gadonta ba saboda qatlul khata'i ne. Abin yana da nauyi fa, babbar magana ce, kuma wannan karatun yawanci ba a ma san shi ba. Amma in kun je kun karanta sharhi ku buɗe da bayani wannan maganan qatl din, ka daina karatu sathi, karatun sama kawai ka ce kisan kai. A karanta wani irin kisan kai. Riqun wa qatlun wa ikhtilafu dini fa fan fa laysa shakku kal yaqini. Ina ta maimaita ne wai dan ya zauna a kwalwarka ka haddace. Kai ko shaida ya bayar aka kashe ubansa ba zai ci gadon shi ba. A zo ana tambayan shaida a ce yaya aka yi, ya ce eh ni gaskiya zan faɗi gaskiya, magana gaskiya babana ne bai da gaskiya. Sai aka ce to khalas, sai aka je aka sare wuyan babanka, ba za ka ci gadonsa ba ko shaida. Kai ba ma wannan ba, idan wani ne ma ya zo ya ba da shaida a kashe babanka ko a kashe ɗanka ko a kashe matarka, ka ce eh wani mutumin kirki ne gaskiya, ban san shi da ƙarya ba, ni ba na tuhumarsa, to ba za ma ka ci gadon ba, ka yabi wanda ya ce a kashe ubanka. To Allah ya rufa asiri. Magana babba ce ko? Asalin wannan abun an ciro shi daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Ibn Abdul Barr ya kashi inganta shi, yana cikin Jami'us Saghir, haka Imam al-Munawi yayin sharhin sa, ya zo a cikin Faidul Qadir. Manzo Allah ce laysa lil qatili min tarikatil maktuli shay, laysa lil qatili min tarikatil maktuli shay. Wanda yayi kisan kai bai da komai a cikin gadon wanda aka kashe. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Da haka alƙatulu yana cikin mawani'ul irsi ko? To wanda aka kashe fa zai iya gadon wanda ya kashe shi? Hal yarithu alqat almaqtulu alqatil? Can la yarithu alqatilu al-maqtula. Fa'il da maf'ul. Al-qatilu fa'il marfu', al-maqtula maf'ulun bihi mansub. La yarithu al-qatilu al-maqtula. Khalas. طيب، وهل يرث المقتول القاتل؟ Shin wanda aka kashe zai gaji wanda ya kashe shi? Ba gane tambaya ba ne? Kuna ta dariya kun yi shiru. Wato misali ne bai hau ba? Kamar yaya? Ban gane ba. To ai ba zan tambaye ku abin da bai zai yiwu ba. Ana la as'al anil mustahil. Na malam. To muna zuwa. Na'am. Zai gada? Bai zai gada ba. Kaji ganin tambayar? Faɗi abin da na tambaya. Faɗi. Wanda aka kashe shi zai gaji wanda ya kashe shi? Tam. Ba zai gada ba saboda me? Ya riga shi rasuwa. Shikenan hujjar? To idan ya mutu ya bar, lokacin da ya mutu akwai ɗansa fa. Yasa in za ku ba da ansa ku riƙa tunani. Ala yudli ibnuhu ila almayyiti. Shi yanzu ɗansa ba zai iya haɗuwa da wannan mamacin ya ci gadon shi ba lokacin da baya nan, ɗansa fa. Saboda ai an samu, kar a zo ne wani ya ce to wanda aka kashe shi ma shi ma bai zai ci ba, ashe ga ɗansa yana jira shi ya cancanta ya karɓa, a hana shi. Kai me za ka ce? Ɗan gada uku. Kai cewa kai zai ci ko bai zai ci ba? Zai ci? To ta yaya zai ci?
Dalilin wani zai ci shi, na farko dai ba a ƙirga wanda aka kashe.
Ban ji ba.
Na farko ba an ce wanda ya kashe wanda zai gada. Wanda ya kashe wanda zai gada ba zai ci gadonsa ba. Misali,
Wanda ya yi, ehe, ba zai ci gadonsa ba.
Ya kashe uba ba zai ci gadonsa ba.
Na yadda.
To sai kuma aka wayi gari shi wanda aka kashe ne.
Na'am.
Dama da ya kamata zai ci gadon wanda ya kashe shi. Ne tambayar da Eh, wanda aka kashe shi zai iya cin gadon wanda ya kashe shi?
Wanda aka kashe. Eh, zai iya cin gadon wanda ya kashe shi, shi nake tambaya.
Yawwa, to shi ne nace eh.
Zai ci, to ta yaya?
Idan zai ci gado kamar ɗansa ko wani wanda dama zai gaje shi, shi da aka kashe ɗin.
Na'am, na'am.
Dama da shi zai ci gado, to wannan zai ci tunda babu shi.
Yawwa, to ka gane karatun. To in ba ka yi tunani ba sai ka ce a to ya za a kawo wannan misali? Ina fata ana fahimta. Ga wani misalin ma. Kamar yanzu idan ɗa ya ɗauki ubansa ya ji masa ciwo, ɗa ne ya yi wa babansa rauni, raunin da har ya kai uban ya mutu. Ku nutsu. Yaro ne ya yi wa ubansa rauni, ya ji masa ciwo, ya je ɗauko fartanya, da ya ɗauko ta ashe uban yana zaune, sai ta faɗi hannunsa, sai ta sari ƙafar uban. Uba ya kwanta ya ta jinya daga saran fatanya da ɗansa ya jefan mai fatanya a hannunsa, har ta kai ga wannan rauni. An kai Alhaji asibiti ana gyaran abin nan, ciwo dai kafa ta kumbura, aka kasa gane ya za a yi. Kasan akwai ciwon da in ya zo na ajali ne baya ɗaukan control, kawai sai uba ya faɗi ya mutu.
Ma'ana na ce ya mutu, ina so in ce ciwon ya kai shi ga mutuwa. Sannan kuma sai ɗan da ya ji masa ciwon sai ya mutu kafin uban ya mutu. Mutum biyu ne. Wannan ciwon da uban ya ji sababi ne na kai shi ga mutuwa. Wanda ya kafin ya mutu ɗin, wanda iji masa ciwon sai ya mutu, wannan ɗan dai sai ya mutu. To yanzu shi ma uban fa zai mutu. To yanzu an samu wani misalin ko ba samu ba? Aka ce uban nan qat'an zai ci gadon wannan ɗa. Baka gane ba, kana ta saƙawa ne. Na'am, kai ma baka gane ba. Ka san ana karatu kaga mutum ya zare maka ido, to bai fa fahimta ba. Jama'a, muna magana ne akan wa yamna'u ash-shakhsa min al-mirasi wahidatun min ilalin thalathi riqqun wa qatlun. Mun ce mun yadda ba mun damuwa, duk wanda ya kashe wani ba zai shiga dan shi ba. To sai muka zo magana, to ina wanda aka kashe shi kuma zai iya cin gadon wanda ya kashe shi? Aka ce eh, kuka ce bai zai yi wa misalin, gashi an baku misali. Yaro ya ji wa ubansa ciwo, ciwon nan kuma sababi ne na mutuwar uban, amma abin mamaki shi da ake tsammanin zai mutu yanzu uban bai mutu ba, kawai yaron sai wuf sai ya riga shi. Wataƙila ya je siyo masa magani ne ma mota ta buge shi hanya, sai aka kawo gawan, ha? Gawan wa? Gawan ɗan. Ana kawo gawan ɗan, ana gama zaman mutu, zaman ta'aziyya, kafin aje ko ina uban shi ma sai ya wuce. Yanzu anan idan an zo raban gado ya ake yi? Kai almajirin raba gado, duk sun mutu su biyun, amma waye za a fara dubawa? Waye zai gaji wani? Mahaifi zai gaji ɗa. Wanda ya fara mutuwa ba zai gaji wanda ya biyo shi ba. Don haka za a duba koda da sekon ɗaya ne, in dai wani ya riga wani, to ɗayan nan in dai maciyin gado ne sai ya ci gadon ɗan uwansa. Ya hau in ci gaba? Ta Malam Suman, shi yasa ka ganin ce wannan karatun sai dai mu ɗan lallaɓa. Littafin ba zai ƙarasu ba in dai ba kuma kawai wu za mu wuce ba. Amma ina ga waɗannan matsalolin suna da buƙatar mu niƙa su, saboda in ka riƙe ko wannan ka gama riƙe shi. Kuma da wahala in ba cikin littattafan fiƙihun ka shiga kai zurfin karatu ba ka gano wannan masail a daƙiƙa al'amiƙa, matsaloli masu wahala masu zurfi. Kuna tare da ni? To sai na uku, ikhtilafu din al-islam wal kufr, sabanin addini. Lokacin da aka samu bambanci tsakanin magada guda biyu, Zaidu da Amru, ɗaya musulmi ɗaya kafiri, to kafircin nan sabanin addini yana hana cin gadon juna. Ai fala yarisul muslimul kafir wala kafir muslim. Wannan hadisi ne sahihi, Bukhari da Muslim duk sun rawaito shi. Ba yanda za a kafiri ya ci musulmi, musulmi ba zai ci abin nan ba. Don haka waɗannan duka biyu sun shiga cikin ibarar mai waƙa ɗin malamin. Ikhtilafu din ya faru tsakaninsu don ɗaya kafiri ɗaya musulmi. To ya maganan kafiri ya ci gadon kafiri? A wajen Shafi'iyya ya ce ba wani damuwa, kafiri ya ci gadon kafiri, li'annal kufra kullahu milla wahida, duk abu ɗaya ne, jijjiya haɗe ne. Ka fahimci wannan. A wurin Imamu Shafi'i ya ce indana, haka Hanafiya ma. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Milla wahida ma'ana layinsu ɗaya. Yahudiya ma milla wahida, Nasraniya ma milla wahida.
To anan abin da ake nufi, shin ba Yahude zai ci gadon Kirista? Saboda ai an ce ikhtilafu dini, ba Yahude zai iya cin gadon Kirista ko Kirista ya ci gadon ba Yahude, amma can an hana musulmi ya ci gadon kafiri, kafiri ya ci gadon musulmi. To yanzu su a cikin kafiran gaba ɗaya, wannan ba majuse, wannan ba Yahude, wannan waye, shin a junansu in ɗa ba Yahude ne ɗayan Kirista uban, to za su ci gado? A Shafi'iya da Hanafiya suka ce duka milla guda ɗaya ne. Malikiya ma suka ce da Hanabila, al-Yahudiya milla wa Nasraniya milla wa ma adahuma milla. Su sun raba Shafi'iya da Malikiya. A wannan ba Shafi'iya ba, Malikiya da Hanabila kai nake so in ce. Shafi'iya da Hanafiya suka ce al-kufru milla wahida, dukan su gaba ɗaya haɗe ja. Amma su Malikiya da Shafi'iya da Hanabila suka ce a Yahudanci daban, Kiristanci daban. Don haka ba Yahudi bai zai gaji ba Nasare ba, ba Nasare bai zai gaji ba Yahudi ba, saboda kowanne milla ne mustaqilla. Amma duk sauran waɗanda ba su ba, ku haɗe su duk gaba ɗaya kafirci ne, za su ci gadon junansu. Saboda Allah ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Tsarin addinin Yahudanci daban, tsarin Kiristanci ma daban. Da haka shi yasa Malikiya da Hanabila suka ce ai kamar yadda musulmi bai zai gaji Kirista ba, Kirista ma bai zai gaji musulmi ba, to haka ba Yahudi bai zai gaji ba Nasare ba, Nasare ma bai zai gaji abu nan ba. Fafham, ka fahimci wannan zance. To akwai sabanin malamai dangane da shin musulmi zai gaji kafiri ko bai zai gada ba. Akwai wata magana ta malamai za ku karanta nan gaba. Akwai malaman da sun ce a'a, duba da ƙarfin musulunci da raunin kafirci, bai kamata a haramta wa musulmi gadon kafiri ba, saboda al'islam shine a'ala, musulunci shine a sama, kafirci a ƙasa. Da haka idan mutum ubansa ya mutu yana kafiri, shi musulmi, to zai ci gadon uban. To amma wannan maganar kuma ga hadisi ya zo kuma, wala yarisul muslimul kafir wala kafir al muslim. To suna da yan tawile tawilansu da ba lokacin ambatansu bane ba, amma dai ku sani akwai wanda sun fita sun ce kafiri ne bai zai ci musulmi ba, amma musulmi zai ci gadon kafiri, saboda musulunci shi ke sama da kafirci. Babul warisi na minar rijali, babin da ke magana akan maciya gado cikin maza. Ma'ana waɗannan al'asbabu salasa da na gaya muku guda uku, annikahu wal wala'u wan nasab, ko? To a cikin maza in an samu wanda suka cika wannan sharadi, ɗaya daga cikin sharuɗa, to za su ci gado, amma iya maza kawai za a faɗa. Ka nutsu, cikin maza masu cin gado, maza kawai, kar ka kamo mace, duk wanda zan faɗa namiji ne, to ka haddace su. Yanzu ka haddace sababin cin gado ko? Ko ba ka bane? Kuma ka haddace abubuwan da suke hana gado ko? Duk kana ganewa ko? To yanzu kuma ga waɗanda suke cin gadon amma maza kawai. والوارثون في الرجال عشرة أسماؤهم معروفة مشتهرة. Duk bai fara faɗa ba har yanzu. الابن وابن الابن مهما نزل والأب والجد وإن والجد له وإن ألا والأخ من أي الجهات كان قد أنزل الله به القرآن وابن الأخ المدلي إليه بالأب فاسمع مقالا ليس بالمكذب والعم وابن العم من أبيه فاشكر لذي الإيجاز والتنبيه والزوج والمعتق ذو الولاء فجملة الذكور هؤلاء. Sun hau ko? A waƙa dai sun hau, sauran a bayani kuma.
Jama'a, in na zo gobe fa zan rinka tambaya ne, dan kana zo ina ta ihu ban sani ba shukar tana kamawa ko ba ta kamawa. Yawwa. Malam ya ce wal warisuna min rijali ko fir rijali ashara. Abinda ake nufi a rijal ana az-zukur. Wal warisuna fir rijali ay wal warisuna fi dhukuri, kamar yadda bayani zai zo insha Allah ta'ala. Insha Allah. Ashara, sai ya ce ashara, ya ce 10. Asma'uhum ma'rufatun mushtahira. Abin da yake nufi da ma'rufa, sunanakinsu sanannu ne, sun ma shahara. Ma'rufa ai bil ma'rifati al-ilmi, sani na ilimi. In an ce al-ma'rifa da al-ilm mutaradifan ne, kalmomi ne mutaradifai. Wasu sun ce idan an ce al'ilmu ana nufin sanin abu a dunkule, shine al'ilmu. Idan kuma aka ce al-ma'arifa ana nufin sanin abu filla-filla a warwatse, juz'i-juz'i. Bari buga muku misali. Ai wane ai Jamilu wani yaro ne da muka zo da shi daga Kano. Lahu ilmun bi almasjid al-ansar fi Kumo. Jamilu yana da ilimi, ya san masjid al-ansar na Kumo. Sai aka ce a Malam Murshid lahu ma'arifa bi masjid al-ansar fi Kumo. Ha, me yasa aka yi amfani da al'ilmu akan Jamilu, aka yi amfani da al-ma'arifa akan Malam Usman? Na'am?
Da shi a Kano yake, yana da ilimi a gurin.
A'a, baka gane ba kenan. Yawwa, shi Jamilu ɗan Kano ya san Masjidul Ansar haka a fili a dunkule. Amma Malam Usman limami ne a Masjidul Ansar, ya san me ke cikin sto ɗin nan, juz'iyat, ya san adadin fankokin da suke yi da ba sa yi, juz'iyat, ya san amplifier nan tana da matsala ko ba ta da shi, ya san mumbarin nan yana rawa ko baya rawa, ya san adadin alƙur'anan nan, ya san adadin makunnai, ya san ya al-ma'arifa wanda yake da sanin abu filla-filla dun wato a wawwatsa a rarrabe shine al-ma'arifa. Amma al-ilmu wanda ya san abu a dunkule, al-kulliyat. Wannan ma fa'ida ce lugha. Da haka in ka zo larabci za ka yi magana ka ce wane kana so ka ce ai ya san abu ɗaka da waje, sai ka ce lahu ma'arifa bi hadhihi al-qadiyya. In balarabe ka ce masa fulanun lahu ma'rifa bi hadhihi al-qadiyya, ba daidai ba ne a wajensa ka ce fulanun lahu ilmun bi hadhihi al-qadiyya. Kuna ganewa kuwa? To, asma'uhum ma'rufatun ma'rufatun, bai ce asma'uhum ma'lumatun. Yanzu da ya ce ma'lumatun kun sani kenan, amma da ya ce ma'rufatun kuna nufin, yana nufin me? An san su filla filla ɗaiɗaiku. To yanzu me bambancin? Ya lahu ilmun bi asma'ir rijal alwarithun wa lahu ma'rifa bi asma'ir rijal alwarithun. Wani zai ce maka alladhi lahu ilm, zai ce 10 ne lahu ilm, saboda a dunkule ne sani, amma fashin bakin waye isa sai mai ma'arifa. Malamin makaranta lahu ilmun bi ɗalibihi, amma kuma baban yaro lahu ma'rifatun bibnihi. Ko ba ku gane ba, misalin ya isa haka.
Na dama na san kun gane insha Allah. Asma'uhum ma'rufatun mushtahira. To sai ce al-ibnu wa Ibnu libni mahma nazala. Yanzu waɗannan an yi ittifaƙi su ne mutum 10 da suke cin gado. Ya ce al'ibn, ɗa, asalinsa daga banau ne, asalin ibn kenan, bifati fa'ihi da ainihi, bana, banawa asalinsa kenan, da lamihi banawa shine asalin al'ibn. To amma daga baya sai aka ɗaure ba ɗin, aka zo da hamzatul wasl litakuna iwadan amma saqat. Asalin al'ibnu banawa ne, banawa shine asalin al'ibn. To sai dan yana da wahala faɗa da nauyi banawa, sai aka ce a ce ibn. To sai aka ɗaure ba'un ɗin, sai aka zo da hamzatul wasli dan ta zama canjin abin da aka jefar, saboda yawan amfani da Larabawa suke yi banawa banawa sai zama ibn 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 kawai. Ina fata ana fahimta. Alibnu wabnu libni mahma nazala, da ɗa da ɗan ɗa. Ni sunana Abdullahi, ina da ɗa mai suna Muhammad. Muhammad zai ci gadon Abdullahi. To ashe Muhammad ɗin shi ma yana da ɗa mai suna Shu'aib. Don haka alibnu wabnu libni, da ɗa da ɗan ɗa, mahama nazala, iya koyaya suka sauka, mana mahma kana nuzulu, a ayi darajatin kana nuzulu, kama a ce ɗa ɗan ɗa ɗan ɗan ɗa ɗan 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 ɗa ɗan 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 ɗa ɗan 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 ɗa, mahma nazala. Da zai yi wa in baka gane ba, ɗanka zai ci gadonka. Kai ni Abdullahi, bari in buga misali tunda ba a son mutuwa. Allah ka sa in na buga misali da kaina, Allah ka ƙara mun wasu kwanaki, amin, masu albarka. Ni Abdullahi ina da ɗa Muhammad. Yanzu cikin maciya gado na akwai ɗana Muhammad. To ka ɗauki wannan zaren, wannan layin, malam, ka duba ƙarfin uba da dangantaka. Wannan layin ɗana zai ci gado na. Idan ɗana ya tafi, sai ɗansa sai ya hauro. In ba inda ɗansa ɗin nan, ɗan Muhammad ɗin nan, in su 20 ne, to duka za su taho da ƙarfinsu sai sun hauro, za su hau kujerarwa ubansu, ko da za su mammatsi juna. Amma in an zo rabon gado, za a ba su me? Rabon ubansu. To sai ya zama 'ya'yan Muhammad ɗin su ma sun tafi. Uban wato ni ɗin na daɗe ne wato, a ko kuma bai zai yi ba haka ko? To na gane dai. Sai zama babu jikokin. A'a, ashe akwai tattaɓa kunne 'ya'yan jikoki. To sai su hauro. To su ma ashe sun mutu babu, amma sai aka samu 'ya'yansu. Amma fa ibnul ibni aka ce, ba bintul ibni ba. You have to be very careful. Alibnu wabnul ibni, ɗa da ɗan ɗa, ba ɗa da ‘yar ɗa ba. Wannan layin maza ne. Shi yasa ya ce ma alwari suna minar rijali, ai alwari suna minar zukuri. Kar ka zo ina lissafin ɗan ɗa ka je ka ɗauko min ‘yar ɗa, babu su a cikin nan, ba su nake faɗa ba. In ma akwai ‘yar ɗan yanzu dai ba da su nake magana ba. Ko ba ka gane ba? Ka gane abin da nake nufi?
Za ka zo ka buƙaci wannan bayanin wallahi. Barin ɗan ƙara muku gaba kaɗan. Yanzu an gane mahama nazala ko? Yawwa, ko yaya ayi darajin kana nuzulu kenan. To amma fa a nan abin da muke nufi, dole almudli lil mayyiti an yakuna mudliyan lil mayyiti, wato bi shakhsin zakar. A wannan layin gaba ɗaya dole wanda zai zama zai haɗu da mamacin nan da ya mutu har zai ci gadonsa, dole ya zama namiji ne, banda mace. Mahama nazala ba ana nufin su biyu ba ne, wannan alif ɗin aliful itlaq ne, mahama nazala ake nufi. Alibnu wabnu libni mahma nazala. Mun gama layin nan? To wal abu wal jaddu lahu wa in ala. Malam ya ce sai kuma uba ko? Wal abu ay Abul mayyiti, wal jaddu lahu ay jaddul mayyiti, ba jaddul abi ba. Yawa. Wato al abu shine al abu lil mayyiti al mudli bi mahdhi dhukuri. Sannan shi al'ibnu aka ce far'un ne ai anil mayyiti ko? Wal abu asluhu. Ma'ana in ba gane ba, da ɗa da uba, uba shine asali, ɗa reshi ne. Ba sai da aka samu uba aka samu ɗa ba? Yawwa. Da haka dole idan uwa bishiya ta yi ciwo, reshen ta yi ji. Lokacin da aka rasa uba, ɗa zai ji zafi, ya kamata a ba shi gadon ubansa, a rage masa zafi. Da haka kaga akwai ittisalul far bi aslihi, juz'un minhu ne. To wannan kenan. Wal abu wal jaddu na gaba, wal abu wal jaddu, idan baka san wato aljaddu ba, shine Abul abi. Wani zai ce kai ni ban gane jaddu ba. Abul abi wal abu, yanzu da na yi ƙasa ko, yanzu zan yi sama. Cikin maciya gado akwai uba, wal jaddu lahu, da kakan mamacin. Ni babana zai gaje ni idan babana baya nan, in baban babana yana nan, kakana, wal jaddu lahu kenan, ai wal jaddu li. To sai ka sakko da kakana sai ya zauna a kujeran babana, kawai sai ci gadon babana. Wal abu wal jaddu lahu wa in ala, a can kuma mahama nazala. Kaga tun da ɗa ne ƙasa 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 ƙasa, uba kuma baban ka, baban babanka, baban baban babanka, wa in ala nake fassarawa, baban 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 babanka, baban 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 babanka, baban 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 babanka, baban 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 babanka, wa in ala. In daga nan za a kai mutum miliyan, inda duk kun haihu duk suka mutu, na ƙarshen nan idan yana nan wallahi sai ya ci gado na. Wa in ala. Yanzu wa in ala ya fito? Don haka kar wani a zo rabon gado, ai bayi da ma kowa. Ku kula, ana yin fatawa masu gado in suna so su yi tsiya, sai a ce mamacin nan yana da uba ne? A ina, ubansa ya rasu ya daɗe. Wai sai kai shiru. To ya kamata kai malami ka ce baban nasu bai da baba? Kai da Allah ya tsufa fa wannan, wa yake ci? In yana nan ku ɗauko shi zama matsayin ubansa. A'a, ya mutu, sai ka ce to shi kakan nasa ba babansa baya nan? Eh wallahi yana nan, yau shekarar 150. To shi zai ci gadon. Wa in ala, wa in ala. Wal abu wal jaddu lahu wa in ala. La sa kuna tare da wal abu wal jaddu lahu wa in ala. To sai ya ce me? Wal akhu min ayil jihati kana.
Qad anzala Allahu bihi alqur'ana. To ga na gaba, kuna irga mun kuwa? To cikin abinan a cikin waɗanda za su ci gadon masu cin gado maza akwai akhu. Akhu ana nufin ɗan uwa, kawai ka fassara shi a matsayin me? Ɗan uwan mamaci mutlaqan. Wannan ɗan uwa shaqiq, uwa ɗaya uba ɗaya, shine lamba ɗaya. Dan Allah ƴan uwa ɗaliban ilimi ku riƙe a rabon gado, duk lokacin da aka zo maganar wani zai ci gadon ɗan uwansa, wanda ake fara nema ɗan uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙwarai kuwa, abin da ake so a ce da kai, ba kana da yayanka ba, ba kana da ƙaninka ba, to za ka iya cin gadon yayanka, za ka iya cin gadon ƙaninka, amma yayanka da ƙaninka za ku ci gadon juna idan yayan shaƙiƙi ne ko ƙanin shaƙiƙi. Mai shaƙiƙi ba shaƙiƙi ba fa, shaƙiƙi ɗan uwa ɗaya uba ɗaya. To za mu zo in Allah ya sa akwai nisan kwana da lafiya da lokaci, za mu zo babun alhajb a cikin gado. Menene hajb? Kawai wani sai zo tare wani. Yanzu anan kaji mun ce shaƙiƙi, kana ta murna yayanka yana da kuɗi, in ya mutu zaka ci gado. Ka san yaushe zaka ci gadon? In ba yi da ɗa namiji. Da zarar ka bari yayanka ya yi aure ya mutu kuma ya haihu, kana ganin 'ya'yan yayanka ka ce Allah ya isa, ga wanda suka hana ni cin gado. To hajibin kala-kala, akwai hajbu hirman, akwai hajbu nuqsan. To kan na shiga da ku wannan babul hajibi, wannan wani abu ne mai tsawo. To amma dai ka gane yanzu cikin wanda za su shiga dan ka kai da kai nake, dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, na ɗaya kenan. To wanda ya biyo shi a ƙarfi sai wanda ɗan uwanka wanda ubanku ne ɗaya, mamanka daban maman shi daban, amma babanku ɗaya. To wannan fa malam, duk radda ba a samu ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ba, zai zo zai ci gadonka a matsayinsa na li'abbi. Wanda kuma yake biyo shi miskini bawan Allah wanda ba ƙarfi, shine ɗan uwanka da uwarku ɗaya kaɗai. Duk wanda kuka haɗa uwa da shi, tendency, possibility na ya gaje ka is very rare, kaɗan ne, saboda akwai kaya a gaban shi. Ba a ma maganarsa in akwai ɗan uwa ɗaya uba ɗaya, ba a maganarsa idan akwai ɗan uba ɗaya kawai. Da haka idan wani ya mutu akwai ɗan uwa, sai suka je suka lodo maka ƴan uwan mamaci uwa ɗaya, wallahi yaudarar ka suka yi. Ka ce babu ƴan uwansa uba ɗaya? A akwai, ai yanzu a wajen uwarsu suke kaza kaza. A'a, ai ba maganar yana wajen hajiya kaza, dan zai iya yiwa akan makalla uwar uban ya mutu, uwar yaron ya riƙe uwarsa, tana ta kashe, yana ta kashe mata kuɗi, yana kai ta umra, yana kaza yana kaza. Ita uwar tunda ‘'ya'yanta da ta haifa da ga ɗan uwansu sai ta jawo su kusa. Shi kuma ana wannan harkar ɗan uba ɗin, yana gurin yana kashe musu kuɗi, ya fi kula ma da danginsa na uwa, sai fuf ya faɗi ya mutu. Wallahi wannan yan uwan nasa, yan uwa ɗayan da suke wanke mai mota suna tare da shi, da su yake kasuwa da su waye, wallahi ba labarin su tunda akwai yan uwansa na uba. Ka kula, ana abubuwa na rashin gaskiya a cikin harkar rabon gadon nan, son zuciya kawai ake yi da yawa. To sai dan uwa li ummi. Alƙur'ani, ku kula da wani abu guda, akwai wani iskali. Shi ƙur'ani ya zo da bayanin kawai ‘yan uwa za su ci gado ne. Wannan fashin baƙi cewa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya kaɗai, to ƙur'ani bai kawo shi ba. Da haka ɗan alƙur'aniyuna ba ruwansa da wannan karatun. Duk mai aƙida alƙur'aniyun ba zai ce maka ai ƙur'ani kawai cewa ɗan uwanka zai ci gadon ka. Da haka shi in ɗan uwanka ne ko uwa ɗaya ne Ko iya uba ɗaya ne kaɗai kawai zai ci gado. Li'anna al-Qur'an nazala bi tawrithihim mutlaqan. Yanzu an gane ɗan uwa ko? To sai ce wabnul akhi, sai ɗan ɗan uwa. Ibnul akhi, ɗan ɗan uwa, almudli ila almayyit bil abi kenan ma al ummi, wanda yake kusantar mamaci ta hanyar uba da uwa, ko kuma ta hanyar uba shi kadai banda uwa. Yanzu ana nufin ibnul akhi, idan ka zo, idan yayanka ya mutu zaka gaje shi, to sai aka tarar kai ɗin ma baka nan, to sai a ce ina ɗan uwanka, ina ɗanka kai, to wane ɗan naka? Sai suka ce ibnul akhi, ɗan wane ɗan uwa ne zai gaji wato ɗan uwan baban shi? Ku yi haƙuri. Kai, ina yaran nan? Ku zo, ku taso kai, zo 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 zo, sauri. Ko wala sai Fulfulde waru mana ga Allah ya huɗa ka wannan baya ganewa. Tsaya a nan, nan nan nan, tsaya a nan, a nan za ka tsaya a nan, ka kalli can. Kai ma zo. Kai, wannan yaran naku sai haƙuri wallahi. Dogon ya fara na farko, dogon mai da wannan jan rigar can. Yawa, dogon yanzu. Yanzu kuna ji na malam? Wannan mai jan rigan sai mun karo ɗaya. Kai zo, eh, taho. Ɗora mana shi a nan gefe. Wannan mai jan rigan ne a wato Allah ya ƙara mai nisan kwana, wato ya mutu. Ya haƙuri mutumina. Da ya mutu, wato akwai 'yan uwansa, shi bai aure ba, ko kuma ya aure bai haihu ba. Za ka duba, kai mai sunanka? Faruku. Yana da 'yan uwa Faruku. Shi kuma ɗayan fa? Awwalu. Mu ce wannan Faruku misali. Awwalu tsakaninsa da wannan mai jan rigar uwa ɗaya uba ɗaya ne. Wancan na tsakiya Ibrahim, shi kuma tsakaninsa da wannan mai jan rigan uba ɗaya ne ya haɗa su. Waɗancan guda biyu uwarsu ne ɗaya kawai, amma sunansu duk mai ikhwa, kuma duk maza ne. Shi ƙur'ani da ya zo cewa ya wanda zai ci gadon wannan ‘yan uwa. Ita sunna kuma da ta zo sai ta bambance ɗan uwan mataki-mataki ne. Babban ɗan uwa shine Awwalu, dan shine uwa ɗaya uba ɗaya, shi ya fi kusa da mamaci, kuma yanzu ma kaga shi yake kusa da shi. Wannan ya fi gadarar cewa wannan ɗan uwana ne saboda da uwa da uba. Wannan na uku Ibrahim, shi kuma ɗan uwan mamaci ne, amma matsalar ubansu ne ɗaya, ba uwarsu ɗaya ba. Shi wannan baban wata ya auro ɗan amarya ne watakila, ko ɗan turaki ta biyu kenan. Waɗancan su kuma biyu ka gansu yan ƙanana, daman uwarsa ƙarama ce, watakila ma uwar da ƙyaran ta girma shi wannan ɗan uwa.
To sai wannan mai jan rigar ya mutu, sai aka zo magana gadon yan uwa, aka samu wannan duk yan uwansa ne kuma maza ne. To wanda zai fara zuwa ya ci gadonsa, wannan na farkon yana karɓa ya kori waɗancan gaba ɗaya, ya kori da abi, ya kori wannan, sai su kama hanya su yi tafiyarsu. Saboda ƙarfin shaƙiƙi, uwa ɗaya uba ɗaya ai ba wasa ba ne. Ina fata ana fahimta. To khalas. To da aka zo, bari in canja misalin yanzu. Da aka zo sai aka samu shi wannan ɗan uwan wannan mai jan riga, wannan na farko, na biyun ɗan uwan Farukun kenan, shi kuma wannan ya mutu, an zo za a raba gado, sai aka sama to ai ɗan uwan nasa ai ya mutu, sai aka ce to ai sai an nemo me eh ‘yan uwa. A'a, ai yanzu na shiga wani karatu ne, na gama da ɗan uwa, na ce ibnul ibni. Yanzu an zo lokacin da babu ‘yan uwan, to an zo kuma layin me ‘ya'ya. Hai, kuna ganewa kuwa? Bari in tashi dalla-dalla. Asali wannan ɗan uwa ne, wannan ɗan uwa ne, wannan da wannan uwa ɗaya uba ɗaya ne, wannan ubansu ɗaya da wannan, wannan kan da wannan kan uwa ɗaya ne da wannan, amma sunansu ne ɗan uwa. Haka ne? A ƙa'ida ta shari'ar musulunci, wanda ya fi ƙarfi da zai shiga da wannan da ya mutu, tunda a magana ƴan uwa muke magana ko, wannan shi ne, tunda shi ne uwa ɗaya uba ɗaya. Ya kori wannan tafi ya kai ya ga mai tafiya ne. Kun gane? To halas, su sai su yi haƙuri. Lokacin da aka samu wannan yaron su, sai aka zo maganar cin gado, ba wannan shi zai ci gado ba? To yanzu mu ɗauka wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, babu yan uwa. To amma kuma ga wannan ya mutu, to sai aka samu ashe akwai ƴaƴan waɗannan duk sun girma sun haihu. Wannan yana da ƴaƴa, wannan ma da yake uba ɗaya da mamacin yana da ƴaƴa, wannan ma haka. Sai ga ƴaƴan wannan da suke ƴan uwan baban wannan ta uwa ɗaya, su ma sun taso, ai wannan babbanmu ne ko kawunmu ne. Waɗannan ma, wannan ma shi ma da uba ɗaya ne, babansa uba ɗaya ne ya haɗu, wannan kenan da ya mutu. Ka gane? Ma'ana ƴaƴan wannan wanda suke uba ɗaya da mamaci sai suka taso su ma. To sai kuma ƴaƴan wannan ƴan uwa ɗaya uba ɗaya su ma sai suka taso. An samu rikici. Ba an ce ibnul ibni ba? Ai duka waɗannan ƴaƴa ne, to ƴaƴansu maza. To a cikin waɗannan wanne ɗan za a ɗauka? To shi ne aka ce ɗan da za a ɗauka ya ci gadon wannan babban shi ɗin, sai wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya da ne da baban shi, uwa ɗaya uba ɗaya suke da waye? Da mamaci. Kun gane? Ku je ku zauna. Wallahi ba na ga wani abubuwan yanzu a lokacin za ka raba gado, ya gani raba gado, wai shi ne sai mutum ya bugo maka waya, wai a waya wai sai ci wai ka raba mai gado. Ni ba na raba gado a waya sam, saboda rikicin da yake ciki. Fa fa kana jin tsoron credit ɗinka kada ya ƙare. Fi sabilillahi ka zo a samu matsala. Wai to Malam Usman, kaga lokacin ya tafi. To bari in mazan ƙarasa musu tuƙin tsaye ko? Yawwa. Yanzu mun gama da al'ibnu ko? Mun shiga wa ibnul ibni, ɗan ɗa. A ok, al'akhu kai, wabnul akhi. Sai me? Sai al'ammu. Waye al'ammu? Al'ammu ai shine baffa ai. Al'ammu shine baffa aboki, wato ɗan uwan uba kenan. Kun fahimci wannan? Yawwa. Ɗan uwan babanka. Akwai lokacin da in ta kai ta komo, ɗan uwan mahaifinka zai ci gadonka. Wal ammu min al abi wabnul ammi min al abi Fassarar shine baffa wannan al'ammu ɗin me ya ce? Wal abu wal jaddu lahu wa in ala wal akhu min ayyil jihati kana. Kaga min ayyil jihati kad anzala Allahu bihi alqur'ana wa ibn al akhi al mudli ilayhi bil abi fasma maqalan laysa bil mukaddabi. To sai ya ce wal ammu, in an zo maganan kaka, ay wannan baffa, al'ammu min al abi wabnul ammi min al abi, da kuma ɗan baffa shi ma amma ta uba. Wannan layin maza ne. Sawa'un kana min al abi ma al ummi aw min al abi wahdahu, ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya kaɗai. Mai uwa ɗaya uba ɗaya bai da matsala, mai uba ɗaya ma bai da matsala. To wai malam, ina ɗan ɗa amma ta wajen uwa? Babu. Wal mutiqu, abinda ake nufi da al mutiq shine mallahul wala, wanda ya yanta wani, yana da bawa sai ya yanta shi, mai da shi mai ɗa. To sai aka ci sa'a sai ɗan ya mutu, kaga kamar ubansa ne, sai ya gaje shi. Sai kuma asaba ɗinsa, danginsa, almuta'assibuna bi anfusihim. Wannan dariqatul iktisar kenan. Amma dariqatul bast suna cewa kamar guda 15 ne. Wannan 10 da aka faɗa a taƙaice ne, amma idan an fashe bakin to sai a ce al'ibnu ɗaya, ibnuhu biyu, al'abu uku, sai abuhu baban uban huɗu, al'akhu shaqiqu biyar, al'akhu min al'abi shida, al'akhu min al'ummi bakwai, sai ibnul akhi ash-shaqiq, kun gane misalin ko? Takwas, sai ibnul akhi min al'abi kuma tara, sai kuma al'ammu shaqiq, baffa nan uwa ɗaya uba ɗaya. Ina zuwa dai. Wabnul akhi min al'abi, sai al'ammu shaqiq, nawa kenan? 10. Sai al'ammu lil abi, baffa li abi, 11. Sai ibnul ammi ash-shaqiq 12. Sai ibnul ammi min al-abi 13. Sai azzauju 14. Sai zulwala'i 15. Waɗannan su ne alwarisuna minar rijali. Da Hausa, ɗa, ɗan ɗa, uba, baban uba, sai ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, sai ɗan uwanka da kuke uba ɗaya, sai ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya. Zai iya tsallakowa idan babu waɗannan. Sai ɗan ɗan uwanka, dabara ne fa kawai. In ka ce wani sai ka ce ɗansa, sai ka daɗawa ka ce ɗan wani, sai ɗan ɗan uwanka uwa ɗaya, sai ɗan ɗan uwanka uba ɗaya. To amma babu ɗan ɗan uwa uwa ɗaya da kake ƙoƙarin kawowa, bai da ƙarfi a nan, an kore shi. Ɗan ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya, saboda ɓangaren uwa ba ƙarfi, da haka baya cikin layin nan. Sai baffa wanda yake da shi da babanka uwa ku ɗaya uban ku ɗaya. In dai har baffa zai ci gado, to baffanka da yake uwa ɗaya uba ɗaya da babanka shi zai zo ya hau in ka mutu. Idan babu shi sai a ɗauko baffanka da suke uba ɗaya da babanka. To in babu sufa sai a sauka ƙasa, ko ɗan baffanka amma da suke mai uwa ɗaya uba ɗaya, sai kuma ɗan baffanka da suke uba ɗaya. To akwai ɗan baffanka da suke uwa ɗaya da babanka? Baya ciki, ku gane baya ciki. Yawwa. Sai kuma miji, kaga shi ma namiji ne. Sai zulwala'i wanda yake da walittaka a kanka. To wannan su ne alwarisuna minar rijali ashara da ya faɗa. Al'ashara ɗin kamar yadda ranar ka faɗa ko a babul iktisar ne, amma a babul bast ana nufin 15 ko. والوارثون من الرجال في الرجال عشرة أسماؤهم معروفة مشتهرة Al-ibnu wa ibnu libni mahma nazala, wal abu wal jaddu lahu wa in ala, wal akhu min ayil jihati kana qad anzala Allahu, ha? Eh, qad anzala Allahu bihi al-qur'ana. Wa ibn al-akhi al-mudli ilayhi bil abi fasma' maqalan laysa bil mukaddabi. Ka saurari zancen nan da ba zance ne na ƙaryatawa ba. Wal ammu wa ibn al-ammi min abihi, shine ma'ana wanda ake li abi kenan. Fashkur li dhil ijazi wat tanbihi, ka gode wa wanda ya taƙaice maka wannan karatu, yayi maka ijaz samari, wat tanbihi kuma ya faɗakar da kai. Yana nufin ka gode min ni mai littafin da kuma duk wanda ya maka bayanin nan. Wazawju wal mutiqu dhul wala'i, wazawju wal mutiqu dhul wala'i, fa jumlatu dhukuri haula'i. Shikenan, ga miji, ga wanda almutiq, wanda ya yanta wani, wali ɗinsa kenan. Sai ce wannan shine jumlar mazaje gaba ɗaya. Khalas, sun ƙare. Gobe insha Allah ta'ala kafin mu dora sai ku zo mana da su gaba ɗaya. Ba su da wahalan haddacewa, zama za ka yi ka niƙa su niƙa na gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.